Sadi ce, Nana da kifin sihiri. A wani ƙauye mai zaman lafiya na Kafin Zaki, wanda yake kusa da wani babban kogi, akwai wata budurwa mai suna Nana. An san ƙauyen kewaye yake da mutane masu yawa, sannan ruwan yana da matuƙar girma a cikin wannan ƙauye. Mutanen Kafin Zaki suna yin rayuwarsu cikin sauƙi da jin daɗi. Kamun kifi shi ne aikinsu da noma da kuma haɗuwa domin bukukuwa a lokacin girbi. Amma akwai wani labari guda ɗaya da ake yawan yaɗawa a tsararraki, wanda kowa ya san wannan labari, wanda shi ne tushen zaman lafiyar wannan ƙauye. Akwai wani babban kifi a cikin wannan kogi, wanda wannan kifi a cewarsu ba halitta ce ta gari ba. An ce yana da girma kamar jirgin ruwa, yana da ma'aunai masu ƙyalƙyali, sannan yana yin rayuwarsa kamar yadda kowa yake rayuwa a cikin gari, sai dai shi yakan yi tashi rayuwar ne a cikin ruwa. Mutanen wannan ƙauye suna matuƙar jin tsoron kifin, saboda a cewarsu fa wannan kifi, kifi ne na la'ana, ba kifi ne na alkhairi ba. Nana ta taɓa jin labarin wannan kifi, sai dai bata taɓa ganin shi ba. Nana ta kasance ma'abociyar zuwa bakin wannan kogi, koyaushe takan zura ƙafafunta ta zauna tana ta wasanninta a cikin ruwa. Dukkanin halittun da suke cikin wannan ruwa tana ganin su ɗaya bayan ɗaya, kuma tana jin daɗin yadda take yin rayuwa a wannan waje. Kullum idan ta tashi daga barci tana gama abin da take yi, takan tafi bakin kogi ta zauna. Wata rana ta je wannan bakin kogi kamar yadda ta saba, ta zauna ta zura ƙafafunta a cikin ruwa tana wasa. Kawai sai ta ga wannan kogi ya rikiɗa ya koma baƙiƙƙirin, daga bisani kuma sai wani babban kifi ya fito daga cikin wannan ruwa. Ya tsaya can tsakiyar ruwan yana kallon ta, ita ma tana kallon shi. Zuciyarta ta buga da ƙarfi sannan gabanta ya faɗi, hankalinta ya matuƙar tashi da ganin wannan kifi. Ta rasa inda za ta sa kanta, amma tana ta tunanin wannan wane irin halitta ne haka. Kifin idanunsa suna ta ƙyalli kamar zinare, jikinsa ƙatoto ne, sannan shi ma yana yin sheƙi wata kalar daban. Duk da bata taɓa gaskata maganar 'yan ƙauye da suke faɗa akan kifin ba, amma yau gashi ta gani da idonta, don haka sai ta gaskata abin da suke faɗa ɗin. Kifin ya rikiɗa sannan ya sake girgiza ya koma cikin ruwa. Da sauri Nana ta tashi ta bar wajen ta koma gida. A wannan dare Nana bata iya yin bacci ba, domin koyaushe idan ta rufe idonta wannan kifi shi take gani. Kwanciya ta yi kan gadonta tana kallon silin, hankalinta gaba ɗaya yana kan kifin. Kifin ya kasance yana da kyau sosai, nan duniya bata taɓa ganin abu mai kyansa ba, amma akwai wani abu mai ban mamaki game da shi. Ya zamana dole sai ta gano wannan kifi shin mutum ne ko kuwa kifi. Bata iya bacci ba, Nana ta yanke shawarar washegari da safe ta ziyarci dattijon ƙauye Malam Sule. Mutum ne mai hikima wanda aka sani da tarihin ƙauyen gabaki ɗaya, sannan ya san kogin sosai. Idan wani zai yi wani abu wanda yake buƙatar a taimake shi, wajensa ake zuwa. Nana ta tafi bukkar Malam Sule, ya yi mata barka da shigowa. Idanunsa ya sauka a kanta, sannan ya ganta lallai tana cikin razani da kuma wata damuwa a ranta. Tana gama faɗa masa dukkanin abin da ya faru, Malam Sule ya ce, "Kenan kin ga kifin almara." Muryarsa a ƙasa, ba wata halitta ba ce wannan face halittar la'ana. Nana, wannan kifi la'ananne ne. Tun da daɗewa wani mutum ne babban masunci wanda yake zuwa domin kamun kifi. Sai dai ya kasance haɗamamme, koyaushe yakan je ya ɗebi kifi sama da abin da yake buƙata. Shi ne ruhin kogi ya azabtar da shi kuma suka mai da shi abin da yake yanzu. Don haka wannan kifi ba kifi ba ne, mutum ne. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Ajiyar zuciya Nana ta yi, amma me yasa suka mai da shi haka? Malam Sule ya girgiza kai, ban sani ba, amma ki kiyaye Nana, kogin yana da matuƙar hatsari, don haka ki san yadda za ki daina zuwa. Kwanaki sun shuɗe, Nana ta yi ƙoƙarin mantawa da ki, amma abubuwa sun ci tura domin koyaushe tana mamaki da abin da ya faru. Duk lokacin da ta je rafi, sai ta ji kifin yana kallonta. Duhun idanuwansa na sauka a kanta, yana kallon dukkanin wani motsinta, sai dai kuma takan yi mafarkai kala-kala a kan shi bayan ta koma gida.
A cikin mafarki tana tsaye a bakin kogi lokacin da kifin ya fito daga ruwa. Amma wannan lokacin ba kifi ba ne, wani mutum ne dogo kyakkyawa mai fata kamar ta zinare, yana sheƙi da ƙyalli. Ya gaisuwa gare ta muryarsa a ƙasa, sannan cikin ba da umarni ya ce, "Dole ne ku karya la'anar da ke tare da ni." Nana ta farka, zuciyarta na harbawa. Ba ta fahimci abin da mafarkin yake nufi ba, amma ta san abu ɗaya: kifin ko kuma wannan mutumi yana buƙatar ‘yanci daga gare ta. Washegari Nana na bakin kogi da niyyar samun amsoshin tambayoyinta. Yayin da ta zauna a gefen ruwa, kifin ya sake bayyana, ma'aunin zinarensa ya haskaka a cikin wannan ruwa. A wannan karon Nana ta yi magana. "Me kake so a gurina?" ta tambaya muryarta na rawa. Kifi ya ƙaraso kusa da ita, idanuwansa yana kallon nata, sannan a gigice ya yi magana. "Ni ba kifi ba ne kawai, ina jin duk abin da mutane suke ji domin ni ma ɗan adam ne. Na kasance wani mutum ne da ruhohin kogi suka la'ance ni saboda kwaɗayina. Na kasance a cikin tarko na tsawon shekara da shekaru, amma yanzu ke nake so ki ‘yanta ni domin ki karya wannan la'ana." Nana ta kalli kifin, zuciyarta na harbawa a ƙirjinta. Ta yaya zan iya karya la'anar? Idanuwa kifin ya kalle ta sannan ya ce, "Dole ne ki nemo zuciyar kogi, yana wannan ƙasan cikin ruwan. Ta haka ne kawai za ki maida shi inda ya dace, ni kuma in sami ‘yanci. Ta hanyar mayar da zuciyar inda yake da gurbi a cikin ruwan." Nana ta san abin da za ta yi. Ba za ta iya yin watsi da roƙon da wannan kifi ya mata ba, komai haɗarinsa. Ta tattara ƙarfin hali ta shirya domin zuwa tsakiyar kogi. Tana buƙatar nutsewa cikin ruwan fiye da yadda kowa ya taɓa yin tafiya a cikinsa. Da taimakon Malam Sule, wanda ya yi mata shiri na musamman don kare ta daga ruhohin kogi na la'ana. Da gari ya waye, ta tafi bakin kogi. Hazo ya mamaye saman ruwan, amma ba ta ga hakan ba. Ta kutsa kanta cikin ruwan sai da ta tabbatar da ta je ƙasan ruwan. Yana janta amma tana ƙara linƙaya a cikin ruwan. A lokacin da ta je tsakiyar kogin, a can ƙasan shi, nan ta tarar da wani kogo ɓoyayye. A gabansa kuma akwai wani ƙaramin dutse yana ta haskawa yana walƙiya. Nana ta sa hannu ta ɗauki wannan dutse a hannunta, ta riƙe shi kam a ƙirjinta. Nan da nan ruwan ya yi wata girgiza, sannan ya yi wani juyi, ya yi duhu sosai, aka wullo ta sama. Cikin razana da firgici, sai dai bata yadda ta saki wannan dutse ba. Haka ta yi ta tafiya da wannan dutse a hannunta har sai da ta kai shi wani matsuguni inda take ganin nan ne ya dace da shi. Ai ko tana ajewa sai ruwan ya yi haske, sannan gari ya haska gabaki ɗaya. Kawai sai ta ga wannan kifi ya ɓace, wanda tuntuni yake tsaye a inda yake yake jiranta. Yana ɓacewa kawai sai ta ga wani kyakkyawan saurayi dogo a gabanta yana mata murmushi da alamun godiya a idanunsa. Ya mata godiya sosai bisa jajircewa da ta yi har ya sami ‘yanci. Sannan ya mata albishir da cewa yana son ta kuma zai aure ta. Labarin Nana da jarumtarta ya zaga cikin ƙauye baki ɗaya. Mutane sun yi farin ciki da murna da irin yadda Nana ta kasance jaruma. Labarin kuma soyayyarta da wannan mutumi ya bazu, inda suka yi biki na kece raini, sannan kuma suka ci gaba da zaman lafiya a cikin wannan ƙauye ba tare da fargabar la'anar ruwan kogon nan ba. Sannan suka ci gaba da kamun kifinsu da ayyukan rayuwarsu na yau da kullum. Ita kuwa Nana ta koyi cewa wani lokaci manyan asirai ba sa buƙatar tsoro, amma a fahimtarta komai a cikin rayuwa yana buƙatar haƙuri da kuma hikima. Don haka almarar da Nana ta aikata da kifi ya zama abin mamaki da kuma tunatarwa ga kowa.
A cikin daji mai duhu mun fara tafiya, gizo da kowa ne suna shan kabari. Kanwata ce ka ji labari mai nuni. A voice of Sadi, za ka ji muryar duniya. Manya da yara duk sun hallara. Zaman tatsuniya Hausa ba mai bata sha'awa. Jimawa tana da daɗi, tun duniyar ba ka fita. A A Voice of Sadi, ka sani na zuba fa'ida. Mun tashi ga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka bajibi. Kada ka kauce wa gaskiya, mu yi zane cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi. Gulba na zama labarai na tashi. Wani ya ce, na shiga duniyar girma. Dan bakan gizo da birayya na fada. A Voice of Sadi, za mu ji matas. Tarin hikima a cikin wushe-wushe. Sauran maganganun jama'a na ta su kurkure. Baiwa mamaki labarin bashi karewa. A Voice of Sadi, alheri za mu shiga. Mun tashi ga gaskiya, duniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka bajibi. Kada ka kauce wa gaskiya, mu yi zane cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi. Mun tashi ga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka bajibi. Kada ka kauce wa gaskiya, mu yi zane cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi.